Kai zaman da shi, wa ya zo an kawo sarkin bisa fada sarauta? Wa ya ce sarkin Gangara bai riƙo? Wane ne? A kawo shi.
Wannan sulhu da yanzu kuke cewa a fito a yi, kuna cewa a yi ne saboda bala'in da kuke ciki na sojoji da suke ta kashe maka mutane. An ce kai ma an kama ka, akwai lokacin da aka ce kai ma an kashe ka, ko kuma aka ce dai inda kake ajiye makamai an kona. Wannan dalilin na operation na sojoji ne yasa kuke neman wannan sulhu?
To yanzu inda an kona bindigogin nan, ba sanduna bane ka isko ni da su, kuma baka isko ni ina kuka ba, kuma nan ba shanu bane ka isko kusa garan. Ka duba baya na nan, duka al'umma ne, duk kuka kaga suna yi. Shi wanda ya faɗi shi a kamo shi, ina ga Turji yana kuka? A ya kamata ma gwamnati ta kame shi ta ɗaure shi. Shi wanda ya ce ya kamo Turjin bai gwade shi ba, ya kamata hukuma in don Allah take ta kame shi ta ɗaure shi.
Amma an ce an ƙone gidanka.
An ƙone gidana? A an ƙone, to ni gina garan. Gina garan balle ya ƙone gidana? Ga geza nake ga icce. A an ƙone gidana, ni da ƙarƙashin duci ga icce. To an ƙone mi?
Ba a haka ba.
Gini garan.
Wanda ƙarƙashin dutse.
Banda ko bukka banda ita ni wallahi. Ni ƙarƙashin duci gidana yake. Kuma duk wanda zai ka tambaya zo ka ina ya kai ka ƙofar ni. An dai ƙone gidan iyayenmu waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma talakawa za su iya baka labari an zo gidajenmu can ruggage an ƙone 'yan yara waɗanda ba su wuce haka ba. Amma wai magana an kashe mu da tsofaffi. Ce ina iya rintse ma da Allah da ya halicce ni. Wallahi na san abin da Allah kuma na san abin da a Qur'ani. Ce ma ina iya rintse ma da shi dajin ga tun da wannan jirgin ke yawo. Wallahi tun da yake yawo. Wallahi wallahi ina iya rintse ma da Qur'ani. Mutum da mai ɗaukar bindiga wanga. Wallahi da ɗaya rana taɓa kashe yaro ɗaya. Da ɗaya rana. Duk shekarun ga da kaga yana zakuwa in kafan Qur'ani ina iya rantsewa. Wannan dajin namu. Amma in ka ce mace mace wagga mace mace mai ciki ko mai goyo wadda jirgi ya kashe ta haya kyarga. Ga jirgi ya kwannan gobe ya kwannan jirgi na iko shi ko da jirgi zai zakkuwa ban gidana ina taure wata haraka. To zaune nake ba gini garan ba balle a ce jirgin na ya ga inga nake to kwamfuta aga jikina balle jirgi ya ga Turji. Wannan duk maganar banza ce.
To amma wannan an ce operation ɗin da ake yi ɗin shi yasa kuke ƙoƙarin ku fito ku ce a ajiye makamai saboda kuna jin zafin abun yayi muku yawa.
Abun ya muna yawa, kai da ba a zaka an ka buga ba an ka wa wani abu kawai kai ka tuwa a ce an matsa ma. Mu abun da yasa muke son ai sulhu. Jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. 'Yan sa kai su kashe su. Mu 'yan bindiga mu je mu kashe su. Ba bisa duka ka'ida ba. Saboda mutanen da mun fahimci abin da sun maida su abun kamar siyasa. Magana wai a ce wani jami'in tsaro ya zo ya matsa mana duk shin da baki aka matsa min mutum? Eh? Ba a matsa ma mutum da baki. In don Allah za a yi. Don hakan ga su tsaya su yi harkar gaskiya su ɗauki duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, amma magana wai jami'an tsaro sun matsa mana don shi muke son sulhu, to in suna ganin kamar kuma don haka nan ne, to mu muna iya zuwa gi hannun mu basu da 'yan yara su yi tai.
Ci gaba da yi ba.
A yabi ko shekara 3 su gani, kai da baka halicci mutum ba za ka kashe shi. Sannan inda yaƙin bindiga na karewa ai galibi ta koma daidai. Kuma da mun ga irin da abun nan ƙasan nan ga ƙungiya Taliban da ba ta ƙwace mulki ga Amerika. Inda bindiga na sa a kai ƙarshen matsala. Sannan duk abin da muke yi Boko Haram ta himu. Ita da ba abin da ba ta wa jami'an tsaron Najeriya ba su kai ƙarshen ta ba balle mu da annan ne ɗaya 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 icce icce. Eh, wanga can wanga can yaushe jirgi zai kashe mu? Ya dai kashe wanda bai je bai gani ba. To kai ni sai in kwanta nan ya kashe ni. Wallahi ni duk jirgi tun da ya kaza kuwa bai taba ma halbi kusa garan ba. Kusa garan ma in ji halbi ne sai dai in ji shi can ko in ji iska na ya wuce. Amma ban taba jin halbi ne ba kusa garan.
Amma sojojin ƙasa fa da suke shigowa.
Ina
Ba su shigowa wajen ka?
A ni ban ga sojojin.
Baka taɓa yin faɗa da sojoji ba kai?
Ni na taɓa yin faɗa da mai rago. Muka ɗauki tun da sassafe muka ɗauki ni guda tun ƙarfe 8 muke bugawa da shi har ƙarfe 5 na maraice. Ya ji wuya ya ban mu. To tun daga ranar ni ban taɓa ganin jami'an tsaro ya zo gidana ba sai dai in na je barike ɗinsa na same shi amma ban taɓa gani ne gidana ba gaskiya. Sai dai in ya bi saman jirgi sama ya wuce. To ka ku ga wannan ban cewa bai wucewa. Amma ni ban taɓa gani ne ba saboda Allah. In dai don Allah ka yaƙe ni ko wallahi ban taɓa gani ba, na hi tsoron Allah da mutum ko me za a yi mani duniya.